وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، نبي الأمي، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بإذن الله تبارك وتعالى، a yau za mu yi magana ne akan abin da ya shafi abin da ake kira ƙur'anin shaiɗan. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ƙur'ani daga sama don mu karanta, sai kuma shaiɗan ya samar da nashi ƙur'ani ɗin, wato ya samar da shi ya zama kishiyan ƙur'anin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar kuma ya umarce mu da muka karanta dare da rana, mu karanta shi safe da yamma, mu yi karatun shi muna tsaye ne ko muna zaune ko muna tafiya, mu kuma haddace shi. Allah kuma ya sauƙaƙa mana shi. Don haka sai muka watsar da wannan alƙur'ani ɗin, muka ɗauki na shaiɗan, wato kaɗe-kaɗe da raye-raye da bushe-bushe. Wannan shine ya zama mana wani fitina da kuma annoba a wannan duniya tamu. Idan muka kasa sassan duniya, aƙalla muka kasa kashi uku ko huɗu, wato mu dubi yankinmu na Afirka da yankinmu da yankin wato Asiya da Turai, da Turai ɗin muka kasa da ta gabas da ta yamma, sai ka ga kowane yanki gwani ne. Shaiɗan ya je ya zauna, dama ya yi alkawari, ya gaya wa mutane cewa ƙur'ani ya ba mu labari: la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Wannan shine ya sanya wato al'umma suka ɓata, suka dilmiya, suka manta da wannan alƙur'anin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Za ka ji mun ce ƙur'anin shaiɗan muka ke kaɗe-kaɗe shi ne ƙur'anin shi. Kowane mawaƙi wani yana misalta sura ce daga cikin surorin wannan wato alƙur'anin na shaiɗan da yake ɓatar da jama'a dare da rana, safe da yamma, wato da kowane lokaci. Kuma mutane suke kashe kuɗi, suke ɓata lokaci wajen saye da sauraro fiye da alƙur'anin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa minan nasu man yashtari al hadith li yudilla an sabilillah. Daga cikin mutane akwai wanda suke sayan maganan wargi ko kuma kaɗe-kaɗe wanda don su ɓatar da shi, wato don su ɓatar da jama'a daga tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Babu abin da wannan kaɗe-kaɗe yake sanyawa sai dai ya sanya tsatsa, wato da muni a zukatan mutane. Kalla bal rana fi qulubihim ma kanu yakasibun. Mutum ba zai dimanci wannan kaɗe-kaɗe ba, ba zai dimanci wannan shu'umin wato hanya na shaiɗan ba, ba zai dimanci wannan shu'umin hanya na shaiɗan ba, illa face ya ɓata, kuma ya sanya masa wata tsatsa a cikin zuciya, kuma yana gusar da alƙur'ani. Ko da ko mutum ya haddace shi ne kuma ya koma ya dimanci sauraron kaɗe-kaɗe, sai ya dishe. Abu biyu ne ba sa haɗuwa a wuri ɗaya. Ba za ka sami wato alƙur'ani ya zauna a zuciyan wanda ya dimanci wannan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe ya zama shine ya sa a gaba ba. Wannan ita ce jama'a, wannan ita ce annoban da ta dami yankinmu da ƙasarmu, wato yankinmu na Afirka da ƙasarmu Najeriya, yadda al'amari ya kai ya komo ya yi muni, ya zama na a cikin wayoyinmu ne, a masallatai ne, sai ka ji mutum ya sa kiɗa a balle cikin motoci, shaguna, kasuwanni da wurare daban-daban. Maimakon ya zama Alƙur'ani shine yake shiryatar da mu, sai ya zama na koda mutum zai ba da misali ne ko zai kafa hujja, sai ya ce ma ai mawaƙi ya ce kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala haula wala quwwata illa billahi al-alil azim. Wannan fa Ƙur'anin na shaidan, shi abin da yake yi yana ɓata zukata ne, ya sa tsatsa a cikin zukatan, ya kuma wato sanya a wani marar wanda ba zai warke ba, sannan kuma ya gusar da dukkan alkhairi da ke cikin zuciya ɗin. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun nisanci wannan nisantuwa na hannuwa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni a cikin Alkur'ani: wa idza marru bil lagwi marru kirama. Idan za suka wuce ana irin wannan, sai su wuce cikin daraja da tsare imaninsu da kuma nisantan abin da ƙin shi. Ka gani, mu ko sai ya zama na muka shiga cikin abin dumu-dumu, abin ya zama mana cuta dare da rana, safe da yamma, kowane irin lokaci. Wannan kaɗe-kaɗen yana sababar da wasu cututtuka, wato cutan zuciya, a yayin da Alƙur'ani ya zama shifa'un lima fi sudur, yana warkar da zukata ne, ya sanya tsoron Allah kuma ya sanya yarda da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ko kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe abu ne wanda yake sanya cuta da tsatsa a cikin zukata. Sa'an nan kuma abu na biyu, ya sanya cuta na sha'awa, maradu shahawat, sai ya zama na sha'awa ne mabambanta, samari da 'yan mata da ƙananan yara da kai har da manya. Wato ya zama na wani annoba ne wanda yake zuwa ya rusa ma mutane imaninsu, ya lalata musu manufa, ya sanya ma mutane kasala, ya hana su aikinsu na wajibi, ya hana su abin da ya cancanta su yi a rayuwa, su tarko, wato su zauna su shantake, su ɓata lokacinsu, su saurari abin da ba zai zo musu da alkhairi ko amfani ba, sai dai ya sanya musu kasala da cuta. Sannan kuma wannan kaɗe-kaɗen da muke gani muka tukufa muna sauraron su jama'a dare da rana, ba abin da yake sanyawa illa wato cuta na ƙin mutuwa. Ka ji mutum ya koma yana son duniya, yana ya ƙi gode ma Allah akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, ya ta hange-hange, ya sanya mushi wato ya ƙayata mushi rayuwa, har ma ya manta dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi wannan duniya. Dama da zaran an samu ƙin mutuwa, tabbas abin da za a samu na gaba shine son duniya. Sannan kuma kaɗe-kaɗen nan da muke gani da waɗannan waƙe-waƙen, babu abin da yake sanyawa illa wato ciwon, ya ƙara ciwon hasada, adawa tsakanin mutane, da fitintunu da bala'o'a wadda kai ka san su da wanda ma baka sani ba. Sannan kuma wannan kaɗe-kaɗe ɗin ba za mu iya ƙididdige fa dukkan illoli ko kuma ciwukan da yake haifarwa wato ainihin ɗan adam ba, sawa'un musulmi ne ko da ma ba musulmi ba ne, sai ya haifar mishi da cuta, ballantana musulmin da ya imani da Allah subhanahu wa ta'ala da ranar ƙarshe. Sannan har wa yau wannan zai sanya masa Shine yake ƙara sanya wato ciwon hasada da ƙin juna, ya zama na hasada ya shigo da ƙin juna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai wato son juna ne da 'yan uwantaka, har sai da ya musu 'yan uwantaka, wato mu'ahad, 'yan uwantaka na musulunci a Madina. Ya zama kyakkyawan misali rayuwan sahabbai, rayuwa ya zama wato mai darajar gaske, ita ce a bar kwatanci kuma a bar misali kuma a bar koyi, domin sun tsara dokokin Allah, sun nisanci duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, kuma sun ya yaƙi da shi iyakan yaƙi. Sai ya zama na mu mun zauna ne wannan a ya zauna ya shiga cikin zukata, kuma yana ƙara tsatsa a cikin zukatan, ya kashe zuciya, ya sa mata datti da kasala, da kuma ya sa mata fitina. Bayan Allah, idan dai mun yi da'awan cewa mu mun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala da ranar ƙarshe, to dole ne mu misaltu da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mu misaltu da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma mu koyi da yanda bayan Allah na gargaru suka yi. Imamu Shaukani a cikin littafin Nailul Autar ya yi dogon bayani akan abin da ya shafi kiɗa da waƙe-waƙe da irin fitinin da yake haifarwa. Saboda haka wai nuni cewa babu al'umma, babu wata al'umma, babu wata al'umma da za ta yi nasara wanda ta tasa wannan kaɗe-kaɗe ko waƙe-waƙe ya zama shine a gabanta. Nan ba da nisa ba, Allah ya ji kan Sheikh Aidul Karni, a cikin wata lakca tasa da yake ya tabbatar da cewa waɗanda suka san duniya kuma suka san abin da ake kira duniya, ba ma addinin ya dame su ba, amma sun nisanci abin da ake kira kiɗa, domin doka ne a ji wani soja ya sanya kiɗa a cikin bariki a cikin Isra'ila. Wannan doka ne, ba a yadda a su ji wani sojansu ya sa kiɗa ba. Saboda mene? Saboda ba shi ne aikin shi ba duniya ta shagaltar da shi, shaidan ya shagaltar da shi, kuma su bar abin su tashi daga manufansu su koma wani manufa. Da a ce yadda muka sanya kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe a gabanmu muke yi ba dare ba rana, haka muka tasa a littafin Allah subhanahu wa ta'ala muke karantawa, muke wato fahimtar ma'anansa, muke aiki da shi, da mun tsira a duniya kuma da izinin Allah kuma mu tsira a lahira. Domin inna Allah la yukhliful mi'ad, Allah baya saba alƙawari. Allah subhanahu wa ta'ala baya saba alƙawarinsa. Tarihi ya tabbatar da cewa a daular Andalus, lokacin da Nasara suka shiga suka fara atisaye ɗin yaya za su kada wannan daula ɗin, tarihi ya tabbatar da cewa sun same su suna karatun Alƙur'ani a masallatai, suna karanta littattafan ilimi, suna aiki da shi, suna koyi da shiryarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da shiryarwan magabata. Da suka gama duba, da suka gama zagaye suka duba, sai suka ce waɗannan mutane, sai suka zo za su fita, sai suka zo bayan gari suka samu wani yaro a tsaye yana kuka. Suka ce, kai, kukan me kake yi? Sai ce, ai ina kuka ne, babana ya tafi jihadi bai tafi da ni ba. Ɗan yaro yana kuka, baban shi ya tafi jihadi ba a tafi da shi ba. Saboda mene? Zuciyarsa ba ta mutu ba, sankara bai shiga zuciyarsa ba, annoba bai lalata zuciyan ba, ƙur'anin shaidan bai ma saurari ƙur'anin nashi ba, littafin Allah subhanahu wa ta'ala yake karantawa.
Wadda yake share dukkan baƙan ciki. Ƙur'ani in ka karanta shi ya kawo waraka. Ƙur'ani in ka karanta ya kawo maka shiriya. Ƙur'ani in ka karanta ya sa ka a hanya. Idza kunta fi hammin wa gammin wa kurbatan faqra kitaballahi tanju min alhammi. Sai suka fita suka ce to lalle lokacin da za mu yaƙi wa'annan bai yi ba. Bayan wasu shekaru sai suka shigo musu da kaɗe-kaɗe, suka shigo da ƙungiyoyin raye-raye, suka shigo da sharholiya, suka shantakar da su, aka lalata tunaninsu, aka ɗauke su daga saƙon sama, aka maida su saƙon shaiɗan, aka maida su wato ɓatarwan shaiɗan, aka maida su akan hanyar shaiɗan, ba hanyar Allah ba, ba siratullahi mustaqim ba. Da aka maida su a wannan hanya sai suka shantake, suka manta abokan gabansu suka zama masoyansu, maƙiyansu suka zama masoyansu, littafin Allah suka guje shi, na shaiɗan suka runguma, suka koma hanya na ɓata. Saboda haka sai suka sake zuwa zagaye na biyu, suka ce a'a, da suka zagaya suka zagaya sai suka dawo nafsin wuri da suka samu yaro yana kuka, suka ce kai me ya faru? Ya ba su labarin cewa babansa ne ya tafi jihadi bai tafi da shi ba. Sai suka ce, suka sami wani yaron kuma yana kuka, sai suka ce kai me ya faru? Sai ya ce yana kuka ne masoyiyarsa ya mata wasiƙa ba ta ba shi ansa ba. Sai suka ce lokaci ya yi da za mu yaƙi mutanen. Subhanallah. Ka duba tarihin Andalus, ƙarni 8 tutan musulunci na sama, ana karanta littafin Allah, ana shiriwa da shiryarwar Allah da na manzo sallallahu alaihi wasallam, ana wato ɗabbaƙa sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam, ana umarni da aikin alkhairi, ana hani da abin ƙi. Shaiɗan ya rasa kafan shiga, an toshe shi. La tattabi'u khutuwati shaitan. Khutuwatu shaitan, kowane mawaƙi wato misali ne na khutuwa na shaitan. In ka bi shi batar da kai zai yi, in ka bi shi zai kai ka daji ne, in ka bi shi zai halaka ka ne. Yana kira ne zuwa ga wuta, yana kira ne zuwa ga halaka, ba yana kira zuwa ga shirya ne ko tsira ba. Saboda haka waɗannan wato mawaƙa da kake gani ko kuma kaɗe-kaɗe da kake ganin shi wato ɓata ce, ba wato cikakkiyar ɓata wadda take musulmi wajibi ne ya nisance ta, wajibi ne ya guje ta. Saboda haka ƙarni 8 na rayuwar Andalus daga ƙarshe sai ya koma mummunan tarihi. In ka karanta za ka yi kuka, in ka karanta za ka girgiza, in ka karanta za ka san cewa al'umman musulmi sun yi asara na wannan daula wadda ta kasance tsawon wannan lokaci. Ba komai ya ja ba illa sun jifa da suka yi da littafin Allah a bayan bayansu, suka koma sharholiyar duniya da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da bushe-bushe, wal iyadu billahi. Wannan shine mamuwa ya shigo mana, muka shantake, muka ƙara wato muke bin matakinsu ɗaya bayan ɗaya. Idan ba mu dawo kan hanya ba, ba abin da wannan yake haifarwa sai su'ul khatima, mummunan ƙarshe da asara babba, mummunan ƙarshe. Allah ya riga ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, shaiɗan maƙiyinmu ne kuma mu riƙe shi a maƙiyinmu. Bayan Allah na gargaru sun riƙe shi a maƙiyin nasu, sun kuma yi nisa. Abdullahi bin wato ɗan Imamu Ahmad, an ruwaito da Imamu Ahmad ya zo ciwon ajali ya kama shi, shikenan sai ɗansa ya je na cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Wato yana laƙana masa kalmar shahada don ya samu cikawa da imani. Amma kasancewa shaidan maƙiyin ne, yana ta laƙana masa wannan kalma, sai ya ce la. Ha, zuwa can sai kamar ya cika. Muhammad Abdullahi ya damuwa ya rufe shi, ya samu damuwa matuƙa akan abin da ya faru. A ce wato malamin musulunci ƙuduwa kamar Imam Ahmad haka ne, me ya faru haka? Sai zuwa can ya farfado, ba mutuwa ya ba. Sai ya ce, baba, ɗazu na zo na ce ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sai ka ce a'a. Sai ke ce, ya bunayya, ya kai ɗana, ai lokacin shaidan ne ya zo ya zauna a ƙirjina, ya sa hannunsa a bakina, ya ce ka kucce min, baka zama cikin jama'ana ba. Wato kai Ahmad, baka zama cikin jama'ana ba, baka zama cikin jama'ana ba. Shine lokacin ya yi daidai da na ce masa eh, ba zan zama cikin jama'anka ba, ya yi daidai da kake laƙana mun kalmar shahada na cewa in ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan yana nuna maka yadda shaidan saboda tsananin ƙiyayya ba zai barka ba har a lokacin numfashinka na ƙarshe. Lokacin da numfashinka yake ya kai ƙarke, yana ƙoƙarin sai ya ga cewa ka zama cikin halakaku. Kuma Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani cewa ya yi alkawari, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Zan zo zan musu zaman kuntuku akan hanya, ma'ana zan tankwashe kafa, ka tankwashe kafa, wato ka na dama da na hagu ka harɗe su. Sannan kuma zan zo musu ta gaba ta dama, ta gabansu, in zo musu ta bayansu, zan zo musu ta gabansu kuma zan zo musu ta bayansu, sannan kuma zan zo musu ta dama, zan zo musu kuma ta hagu. Ya Allah, ba za ka samu mafi yawa suna gode maka ba. Lalle kuwa da muna gode wa ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala, ai da bai zama mu mun tasa irin waɗannan ayyuka munana su ne abin da muka shantake duniya. Kaman ko da ko ƙaddara da a ce ƙalamul ƙadar bayacin ma bai zama ba, da alƙalamin ƙaddara ma ya rubuta mana wanzuwa a wannan duniyan, to ba za mu shantake ma waɗannan kaɗe-kaɗen ba. Ballantana Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta kawai wato kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Saboda haka kuma rayuwa ce takaitacciya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sunnata mana rayuwa guda huɗu, kowannen suka dube ta tana cike da nata haɗarin. Rayuwar farko, rayuwar da mutum zai yi a cikin mahaifiyansa. Rayuwa ta biyu, wato rayuwa ce takaitacciya. Rayuwa ta biyu, rayuwar da mutum zai yi a duniya ta cikin mahaifiya ba zai wuce wata 9 ba ko shekara 1 misali. Amma rayuwa ta duniya mutum zai iya shekara 100 ko 70 ko mai kama da haka. To in ka gwada da shekara da rayuwar da za ka yi a ciki, sai ka ga takaitaccen lokaci ne, wato lokaci ne takaitacce. Misali, wato rayuwar duniya ta fi tsawo. Sannan kuma idan ka tashi rayuwa ta biyu shine rayuwa na barzahu. Saboda haka rayuwa nawa za ka yi, shekara nawa za ka yi? Za ka iya shekara 2000 ko 5000 ko 10,000, yadda Allah ya rubuta maka za ka rayu a kabarinka. In ka kwatanta wannan rayuwan da rayuwar duniya, sai ka ga rayuwar duniya wato cikin cokali ne. Wannan rayuwa na barzahu rayuwa ne mai matukan haɗari da ban tsoro. In ka dube shi ba za ka yi sukuni ba, don Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana nuni da haka: iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin. Hisabin mutane ya kusa, Suna cikin rafkana, muna cikin rafkana. Wannan ko shine haƙiƙanin rafkana, a ce ka manta da hisabi, ka manta da kabarinka. Rayuwar barzahu, idan ka kwatanta rayuwar barzahu da kuma rayuwa wadda za ka yi bayan barzahu, shine bayan nan mutum zai koma makomansa na haƙiƙa, ko dai wuta ko kuma aljanna, ɗayan biyu ne, babu na uku. Ko da ko ka ce da ashabul a'rafi, to lallai dai wata ran ɗaya za ka shiga, ko ka shiga aljanna ne ko ka shiga wuta, wal iyazu billah. Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta mu cikin wanda za mu shiga aljanna. To idan ko ka shiga aljanna, wato shekara nawa za ka yi? In kuma ka shiga wuta ne, kai maka ka hisabi, shekara nawa za ka yi? Saboda haka in ka ɗauki shekarun da za ka yi khalidi na fiha ne, to in ka ɗauki wannan ka kwatanta da rayuwar barzahu, sai ka ga rayuwar barzahu cikin lokaci ne. A ƙarshe ina son in cika da jawabin wani malami da ya sai gida ya zauna kusa da wani mawaƙi. Sai kullum ya sa masa kaɗe-kaɗe da iface-iface, ya tara 'yan rawa, ya tara kaza. Sai malamin ya ce masa, kai, kana cutar da ni, ni dai kana cutar da ni. Sai ya ce, a'a, babu matsawa, ka sai gidana ko in sai naka, ba wanda zai matsa ma wani, ba za ka kore ni ba, ba zan kore ka ba, ko ka sai nawa ko ni in sai naka. To kaga in ya sai nashi, to ya koma ina? Sai ya ce, a to shikenan. Da ya rabu da shi, bayan zuwa wani lokaci suna wannan zama, sai mutuwa ta zo ma wannan mawaƙin mai kaɗe-kaɗe, mai tara makaɗa, ya tara mawaƙa da sharholiya, ya sanya duniya ita ce matabbata. Saboda haka da mutuwa ta zo masa, da ajalin ya zo na ƙarshe, sai ya kwanta, sai yana waƙa, yana yadda ake waƙan giraya haka yake yi, yadda ake waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da haka ya cika. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa musulmi, wallahi azim, kafin ka je inda makomarka ba za ka dawo ba ka da guzuri, jakanka ba komai sai ɗimbin zunubi, sai kaɗe-kaɗe, sai waƙe-waƙe, sai sharholiya, sai lahau da lagau, sai ɓarna da fasadi. Wannan wato za ka yi nadaman da ba shi da amfani, za ka yi nadaman da ba zai amfanar da kai ba. Wannan shine ake kira mummunan cikawa. Matukan muna son mu kyakkyawan cikawa, mu tsira daga mummunan cikawa, to dole ne wajibi mu nisanci ainihin waɗannan, mu dawo mu kama littafin Allah, mu bar wannan kaɗe-kaɗe, mu tuba ma Allah, mu tuba ga baki ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu dawo tafarki, mu kuma mu dawo shiryarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka ya gafarta mana, ya nisanta mu da wato ɓatan shaiɗan ko kuma hanyoyin shaiɗan, ya tsare mu, ya tsare mana imaninmu, ya sanya mu a hanya madaidaiciya, ya yi mana jagoranci duniya da lahira. Allah, muna roƙonka ka ba mu mai kyau a duniya kuma ka ba mu mai kyau a lahira. Kar ka taɓar da mu Allah, kuma ka nisanta mu daga aikin shaiɗan. Allah, ka azarta mu da karanta littafinka, kuma ka azurta mu da shiriyanka, kuma ka azurta mu da bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.